Ne iri ɗaya ce sabuwa. Dan idan aka sa shi tallan da yake yi, sai mutanenmu na APC ce kai, ashe a idama akwai Kwankwasiya, ashe a ina, sai a tsorata da shi, a zo a ce Kwankwasiya, can ma na a ce Kwankwas, nan ma wani mutane ce kai, kaga Kwankwasiya a ido. Ba haka bane, kyauta aka zo, duk wanda ya siya ce ungo dan fili kyauta ungo, kuma a ce sa in ka sa sai ka je wurin taron. Shi ba haka ya so ba, so ya taron ma gaba ɗaya rikide duka a ce jar hula. Kowa ya kalli wannan hoton, Salamatu ya kalli jar hula fara da zane biyu, iri ɗaya ce, buhu buhu suka siya a nan.
To kirarin kuma da yake na matasa kuma suna amsa masa fa.
Ai dama sai yake ba su zo ba. Kuma sai da Bala ki kalli ma ina matasan. Bayan yayi ya fara magana, Bala man ba Bala ba, dan Hajiya ne ya raɗa masa.
Waye ɗan Hajiya?
Kowa Dan Hajiya wannan na Brigade. Shi ya raɗa mai, ya ce ranka ya ce ne ina matasa, ka san kirarin ka ne. Shi ne.
Sai ai na gani kai da baka gurin.
A kalli fim ɗin, ga ɗan Hajiya na raɗa mai. Ku kalli fim ɗin, ga ɗan Hajiya na raɗa mai. Shi kuma da Kwankwason da yake abubuwan sun ruguje, sun rushe, basirar ta rushe. Maimakon ya bari kar a gane abin da Bala ɗan Hajiya ya gaya mai, ya ci gaba da ce, daga gaya mai sai ya tsaya ce ina matasa. Abba.
To amma sun ansa ya sai Alibabu a gama
Su ai suka ansa? Yawanci ma ba sa jin Hausa. Mutanen da ba Hausa suke ji ba. Ai shi wai abin da yake so ya bugar a ce akwai Kwankwasiya ma a kowane gari. Kuma billahi lazi ko ina haka zai mata. Sai dai yanzu da na gaya masa, to yanzu za a samu canji, kilan da sai jajayen hulunan, sai a sai masu ja tsakiya a bambanta. Dan a ce Alibaba fa ya dago mu, ranka ya daɗe. Ya ce hulunan nan fa sababbi ne wallahi, kuma gaskiya ne ya faɗa. Kaza Alibaba akwai kura ido. Ya kura ya gano mu, wallahi wannan hular gaskiya ne ranka ya daɗe, ba mai basira ba.
To amma ba sa ra'ayin ma mazauna can ne, ai ba za su saka hular ba.
Ai ba dai shi suka zo ba. Taro da aka yi na al'umma.
Wai aka baka je hulan baka ra'ayi ma, ai ba ka saka ba.
Kana PDP ka zo taro an ce gashi kyauta, mutane ne zaka ba abu kyauta suke karɓa, ai komai ka ba za ka karɓa. Kin gane? Kuma duk da haka kowa ya zama alƙali, ya kalli taron da Ganduje ya yi.
To shi ma yayi taron ne a can?
Ya yi yau, Lahadin nan ta yau ya yi. Ya kalla, ku kalla, ku haɗa taron biyu, ku kalli taron Kwankwaso, ku tari kazin ko da tsaya kika da Allah Salamatu, taron da Aminu Gore ya yi a Kurna Rijiyar Lemu satin da ya shige ya fi taron da Kwankwaso suka yi gaba ɗaya na PDP a wannan ido.
Anya Madugu.
Ga taro.
Madugu ya taro ka ce Gora da Tsohon gwamna shekara 8.
Madugu a da ne. Wallahi tallahi Kwankwaso har tausayi yake bani yanzu. Kin san dalili? Kin ga zuwan sama domin kuwa? Salamatu an nuna muku? Ai da Kwankwaso yana nan irin da duk abin da suke sai an nuna. Da tuni suna tattala suna karoci da ya je Madobi gaisuwar da sai da aka yi ta mai kyar ya je ta Sanata Hamisu Musa. Ki je ki duba iya mutanen da suka bi shi. Sai ya daga hannu fa yana son mutane san shine Kwankwaso, ya leko na salamu alaikum, na gaja ni ne Kwankwaso, bu gane ni bane, ku dan fito mana. Haka fa yake ta yi Kwankwaso.
To sun haɗu kenan da shi gwamna Ganduje kenan a can Edo ɗin.
Ina hayaki fita na kogo.
A to
Yana shiga ya fito, Ganduje yana dira, shi kuma wuf ya fito.
To kai da baka da SL ba a gama lafiya fa kai ba idan nan ka
Idan Ganduje yana wuri ba ma wuri. In Ganduje ba yana wuri ba ma wuri. Ai ki ɗauki kuma abin da duniya yanzu ake nuna abu kafin ka dawo gida ma nuna abin da kake ci.
Wayan shigar tasu da
Yanzu taron da nake gaya miki labari yanzu ina wurin. Amma mutane su duba za su ga abin da yake faɗa haka yake. Kwankwaso fa ya faɗi. Kwankwaso ya rushe. Kwankwaso magana su ta ƙare. Yanzu ina magana Kwankwaso da yanzu yawon da yake yi da wancan mutumin da aka kora daga university, koran rancen da aka kora, wanda ya zo ya ta mana taggu, wanda ya ta mana abu, yanzu kiga shi Kwankwaso yake ja saboda yana ganin ya tara kayan aiki. Ina abban? Ina abban? Abba na gida. Daurin auren abba ma bai zo ba.
Ya gaya maka bai zo ba kai kada
Ina yake? Da an nuno shi da shi da ku nunawa. Salamatu bai je daurin auren abba ba. Wannan mutuwar mai gidansa ma shi ya sa shi a siyasa, Sanata Hamisu Musa, dan ganin su, dan local government din su. Bai je gaisuwa ba sai da aka kwana wurin 9 ko 10 sannan fa ya je. Kuma daga nan airport maimakon ya wuce ma da bai je daurin auren abba ba, ya wuce gidan abba ya mai murna. Bai je ba. Ya wuce.
To ai wannan ba tsakanin su ba.
Ba a, amma dai babu kyautata idan mutum kyautata ka faɗa.